Bismillahirrahmanirrahim. Mijin Mata Biyu kashi na 23. Ba sauraro, kada ku manta ku danna subscribe, ku danna alamar ƙararrawar sanarwa ga Jaruma Hausa Novels TV. A gidan ɓangaren Aisha daban da daban, na Hasina ma daban, haka ma na Don daban. Hasina ready ta tare har party ta haɗa. 'Yan uwanta da ƙawayenta suka zo suka taya ta murna. Yau Hasina da sassafe ta tashi, kasancewar yau kwana 3. Yau wata 3 ya cika, ta yi tsirara ta je gaban mirror ta tsaya tana kallon cikinta. Yana nan dai yadda yake, bai ƙara girma ba kuma bai rage ba. A take tsoro ya kama ta, ko wanka ba ta tsaya ta yi ba, ta mayar da kayanta ta yafa mayafi. Ta ɗauki makullin motar ta ta fice. Bata je wurin Fido ba, tare da wurin likita ta wuce ta shiga shaida masa wata 3 ya cika. Kuma ciki bai fito ba. Likita ya shiga da ita wani ɗaki ya duba ta. Cikin ƙanƙanin lokaci suka fito, ba ta wasu magunguna ya yi, sannan ya ce mata ta dawo bayan sati 2. Ta galla masa rara, ta ya za ka ƙara bani wani sati 2? Wai me ka ɗauke ni ne? Ɗauko wani hoton scanning ɗin wani baby ya daban ya nuna mata, gashi ki kalli yaronki. Amsa ta tana kalli, wani farin ciki ne ya mamaye zuciyarta, ta kalli likitan. Ka yi haƙuri, na kasa fahimtar ka ne. Ba komai madam. Ta ciro kuɗi masu yawa ta bashi ta sallame shi ta tafi da hoton scanning na baby tana kallo tana jin farin ciki. Ko da ta dawo gida ta nuna wa Don, amsa yana kallo sai ya jefar da shi, wannan ba jini na bane. Ta kalle shi cikin fushi, to jinin waye ne? Kallon da ya sai ya ji ta bashi tausayi, tsayawa ya a gabanta ya dafe hannayensa a kafaɗarta. Ki yi haƙuri, na cutar da ke, na baki maganin hana ɗaukar ciki. Ina mai baki haƙuri kuma wallahi na yi nadama, yanzu ina son yara. Yara rahama ne, ban taɓa sanin haka ba sai a kan Limat. Ko kallonta ne farin ciki nake ji, kuma sai yanzu na san darajar ɗiya mace. Yanzu babu macen da zan iya yin zina da ita saboda ina da ƴa mace, amma Hasina ba zan ɓoye miki ba, baki da ciki. Hasina janyewa ta yi daga hannun da ya ɗora mata kan kafaɗa, kar ka ƙara ce min ban da ciki, gaskiya za mu samu babban matsala da kai. Kuma me yasa baka ba wa Aisha maganin hana ɗaukar cikin ba? Sai ni da ba ka san haɗa zuri'a da ni, wallahi na ba wa Aisha kuma ta sha akan idona. Kawai Allah ne ikonsa ya gwada mini ban fi shi dabara ba. Sannan insha Allah Hasina ba zan ƙara ce miki baki da ciki ba, Allah ya sauke ki lafiya. Bai ƙara ce mata komai bai juya ya fice, ta bi shi da harara. Anti Rashida ta iya ƙoƙarinta kan Aisha don kuwa ta yi mata odan kayan mata daga wurin M Jaruma. Aisha kuwa babu wasa, shan maganinta take kamar hauka don tana son mijinta sosai ya ji ta zaƙwai, kuma ta yi matsi sosai, ta ƙara kyau, komai nata tsaf-tsaf. Ranar da Aisha za ta koma gida, Anti Rashida da Anti Zainab suka zo, shi ma namijin duniya ya ƙaraso, sai zumuɗi yake yi kamar wani sabon ango. Aisha ta tare a sabon gida, ɓangaren ta ya haɗu matuƙa. A ɓangaren ta daga babban falo sai ɗakuna guda biyu da bayikansa a ciki, sai dining da kicin, haka ma ɓangaren Hasina. Ammi da sa Anti Rashida sai da suka kai har dare kafin suka tafi gidajensu. Aisha ta rage daga Hasina sai Lima a ɗaki. Aisha sai kallon Lima take yi da take bacci. Murmushi take yi ta shiga shafa kanta. My baby, ke ce rayuwata, zan iya komai a kanki, hatta rayuwata zan iya badawa saboda ke. Da numfashi na babu wanda zai cutar da ke. Hasina ce ta bankaɗo ƙofa ta shigo riƙe da wuƙa. A rikice Hasina Aisha ta tashi zaune tana kallon ta, muryar Aisha na rawa ta ce, Anti Hasina, me zaki yi da wuƙa? Hasina fuskar ta a murtuke ta shiga faɗin, ‘yarki zan kashe, ba zan jure ganin ta tana numfashi ba a duniya, na tsane ta. Aisha sauka ta yi daga kan gadon tana kallon Hasina cikin tsoro, na yarda ki kashe ni amma ban yarda ki taɓa lafiyar ‘yata ba. Hasina ta ce, ni ke ba kya gabana, damuwa ta ‘yarki ce. Aisha ta tsorata sosai ta fashe da kuka, me ‘yata ta yi miki? Me ta sani? Bata san komai ba, wannan ai rashin imani ne. Ki min duk abin da za ki min amma ban da ‘yata. Ba zan tsaya ɓata lokaci ba, dole Lima yau ta bar duniya. Hasina ta shiga nufo kan gadon, hankalin Aisha ya tashi, tsoro ne ya fita daga idonta, bata san lokacin da wani ƙarfi ya zo mata ba. Tunkarar Hasina ta ta ture ta, wuƙar ya faɗi ƙasa. Aisha ta yi maza ta ɗauki wuƙar.
Hasina ta zaro ido tana kallon ta. Ina wasa da ke ko ni sa'ar ki ce? Maza zo ki bani wuƙar nan. Aisha ta kalle ta cikin tsananin tsana gami da nuna ta da wuƙar, kafin ki kashe min yarinya ni zan fara kashe ki. Hasina cikin fushi ta ce, don ubanki ni za ki kashe? Na fi ƙarfin ki wallahi. Dai kan Aisha ta ja ta da kokawa wuƙar ya faɗi gefe. Aisha wani ƙarfi ya ƙara shigar ta, kokawa suke yi sosai suna kai wa juna duka ta ko'ina. Sanadiyar haka Lima ta farka tana tsala ihu, sai Aisha ta ɓarke da kuka, zuciyarta ta ƙara ƙarfi. Wani wawan duka ta kai wa Hasina a ciki, ta ci gaba da kai wa Hasina duka. Hasina ta shiga ihu, ta yi nasarar kai Hasina ƙasa. Ta hau ruwan cikinta ta fara kwaɗa mata mari tana naushin bakinta da hancinta. Hasina sai ihu take yi tana neman tallafi. Aisha ita ma kuka take yi, hawaye da majina sun dabaibaye mata fuska, faɗi take, Hasina sai na kashe ki kafin ki kashe min 'yata. Don yana fakin motarsa a ƙofar park ya shiga ciki, ihun Hasina ya shiga jiwa yana fitowa daga ɓangaren Aisha. Da sauri ya je domin ya ga me yake faruwa. Aisha sai da ta galabaitar da Hasina ta farfasa mata hanci da baki, jini sai zuba yake yi, sannan ta ɗauki wuƙar da Hasina ta shigo da shi ta ɗaga za ta caka wa Hasina. Aisha, me haka? Kisa zaki? Cewar Don. Aisha ta juya ta kalli Don da ya shigo a rikice, babu ruwanka. Ka cire kanka, yau babu wanda zai hana ni kashe Hasina. Hasina ganin Don ya sa ta fara faɗin, don Allah ka taimake ni kar ta kashe ni. Don fa da ya ga da gaske Aisha take ƙasa yayi da murya cikin lalama ya ce, Aisha, ban san ki da gardama ba kuma ban san ki da taurin kai ba, please ki ajiye wuƙar nan don Allah kuma don soyayyarki da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wani irin kuka Aisha ta saki mai matuƙar taɓa zuciya, sai ta jefar da wuƙar ta tashi daga ruwan cikin Hasina ta faɗa kan gado ta ci gaba da kuka. Liman na taya ta kuka, Hasina ta miƙe da sauri ta shiga magana cikin muryar kuka. Kenan da baka zo ba shikenan kashe ni za ta yi. Don ya kalle ta cikin jin haushi, me ya kawo ki ɓangaren ta? Ɓangaren ki ne? Yanzu hana ni zuwa ɓangaren Aisha za ka yi bayan da ni da ita duk ɗaya ne? Kallon 'yar uwa nake mata. Ƙarasawa ya wurin su Aisha ya ɗauki Limat ya shiga rarrashinta. Hasina ji ta kamar ta mutu, kallon Aisha take da ke ta faman kuka ya, Aisha tashi ki faɗa min me ya haɗa ki da Hasina. Aisha bata tanka shi ba ta ci gaba da kukanta. Hasina ta ce, idan ta faɗa maka me za ka yi? Shigar mata faɗar za ka yi sai ka rama mata? Eh lallai kana ta ƙara tabbatar min da ka fi son Aisha a kaina, to baka nemi zaman lafiya ba. Don ya miƙe a fusace, wallahi Hasina idan baki hankali da ni ba sai na naɗa miki na jaki. Galla masa rara ta yi sannan ta ce, ko ma me ne ka faɗa wa matarka ba zan taɓa yafe mata jinin da ta zubar min ba, sai na ɗau fansa. Tana gama faɗa ta jiya ta fice. Don ya bi ta da kallo cike da takaici sannan ya dawo kan Aisha, please wife, ki yi haƙuri ki tashi ki ba Limat nono tana kuka. Aisha ta tashi ta zauna ta amshi Limat ta fito da nono ta shiga bata, amma ta ƙi kallon Don bare ma ta yi masa magana. Aisha, fushi kike yi da ni? Ni kuma me laifina? Banza ta yi da shi tana kuka tana ba wa Limat nono tana kallon fuskar ta, tausayinta kawai take ji, tana tunanin yadda za ta ci gaba da zama da Hasina a gida ɗaya. Tana son ɗaukar ran 'yarta. Don ya kama kai ya yi shiru yana tunani. Limat ta sha nono mai isar ta, bacci ya ɗauke ta sai ta kwantar da ita ta yi hanyar bayi. Don ya riƙe mata hannu, Aisha ina son magana da ke, ba na son ina miki magana kina banza da ni, kin ji ko? Dawowa ta ta zauna bakin gado ba tare da ta kalle shi ba. Aisha, me ya haɗa ki faɗa da Hasina har ya kawo kina son ki kashe ta? Fashewa da kuka Aisha ta yi ta kalle shi. Ni ba zan zauna a gidan nan ba, ka fitar da ni, idan ba haka ba Hasina za ta kashe min Limat. Aisha, idan har zan fahimci zancen ki, Hasina ta zo ne da niyyar ta kashe Limat. Aisha bata ce masa komai ba sai kuka, idanun Don sun yi jawur, riƙe Aisha yayi a rikice ya shiga girgiza ta. Ki faɗa min, Hasina ta zo kashe min ƴata ne? Aisha ta shiga magana cikin muryar kuka, ni ba zan iya faɗa maka komai ba, kawai ka fitar da ni da ƴata daga gidan nan, ba na son abin da zai taɓa lafiyar ƴata Limat. Aisha cikin tsananin fushi Don ya miƙe ya fice daga ɗakin. Aisha Ta ci gaba da kukanta. Hasina tsaye cikin ɗakin ta gaban miro, kallon kanta take yi jikin madubi cikin tsananin ɓacin rai. Yau Aisha ce ta yi min duka kamar ƙaramar yarinya, ba zai yiwu ba, sai na rama. Don ne ya ƙaraso ƙofar ɗakin Hasina ya shiga bubbuga ƙofar ɗakin. Hankalin Hasina ya kai kan buga ƙofar, sarai ta san Don ne, sai ta yi banza da shi ta shiga bayi. Don cikin fushi ya ci gaba da bubbuga ƙofar kamar zai ɓalla. Hasina, ki buɗe ƙofar nan. Shiru yake ji. Na ce ki buɗe ƙofar nan ko? Har ta fito wanka bubbuga ƙofar yake yi. Zira kayan baccinta ta ta kwanta. Don ya ce sai dai idan ba za ki fito ba, wallahi sai na miki abin da ban taɓa yi miki ba. Ta taɓa baki ta gyara kwanciyarta. Aisha haƙura ta yi ta kwanta tana kallon bebinta. Don ya shigo ya zauna bakin gado ya kama kai cikin tsananin ɓacin rai. Aisha ta kula da halin da mijinta yake ciki. Tashi ce ta zauna tana kallonsa, sai ta dafa hannunsa a bayansa. Mijina, ka zo ka kwanta. Don ya girgiza kai alamar a'a, ba zan iya bacci ba, Hasina ta gama ɓata mini rai. Aisha ta rungume shi ta baya ta kai kanta a wuyansa. Ka yi haƙuri ka manta da ita kawai, kar ka yi fushi da ita. Don ya juyo ya kalle ta. Aisha, me yasa zuciyarki ke da taushi? Kina da rauni. Ki rage wannan tausayin naki, ba na so. Aisha ta ce haƙuri ne kawai, ni ban ɗauki duniyar a bakin komai ba. Don ya ce Hasina fa 'yarmu ta zo. Hasina fa 'yarmu ta zo kashewa, ki yi tunanin haka. To ka dai yi haƙuri, ba na son ganin ka cikin damuwa, ni ma zan iya shiga cikin damuwa. To shikenan. Tashi ya shiga tuɓe kayansa, ita dai sai binsa da kallo take. Bayan ya gama cire kayan ya wuce bayi, sai ta kwanta ta shiga tunani. O ni Aisha, dole na ɗaura ɗamarar zama da Hasina tunda na kula ba ta da mutunci. Don ya gama wanka ya fito sanye da gajeren wando yana share jikinsa da tawul. Bayan ya gama ya je ya aje tawul ɗin, sannan ya dawo ya kwanta a kan gado yana kallon sama. Aisha ta kula har yanzu mijinta na cikin damuwa, sai ta rungume sa sosai. Don Allah ka yi haƙuri, ka ji ko? Ka kwantar da hankalinka, ba na son ganin ka cikin damuwa. Rungume ta yana murmushi. Yi bacci abinki, kin ji ko? Ta turo baki gami da maraicewa. Ni ba zan yi bacci ba har sai ka yi min kiss. Ya ƙara yin sabon murmushi ya ce to ke ki min kiss ɗin. Ta kai bakinta saitin nashi ta shiga tsotsar leɓɓansa tana tura harshenta cikin bakinsa. Kama harshen ta ya shiga tsotsa. Aisha ta kai hannunta ƙasarsa ta cusa cikin gajeren wandonsa tana wasa da bananarsa, ya shiga ba da wani sauti. Suka ci gaba da wasa da junansu na tsawon kusan minti 10, sannan Aisha ta cire rigar baccinta jikinta, sannan ta janye masa gajeren wandon ta shiga tsakaninsa ta kama bananarsa ta shiga sucking cikin ƙwarewa. Tuni ya fara sumbatu. Haka suka raya wannan dare yana murmushi kawai tunaninki. Don da ke gefen ta ya tsira mata ido yana kallon ta cikin farin ciki. Ji yake kamar ya haɗiye ta. Ta juyo ta kalle shi suka haɗa ido, sai ta yi murmushi. Me kake tunani? Ya murmushi, kawai tunaninki nake, zuciyata cike take da farin ciki. Aisha, Allah ya miki albarka. Amin mijina. Lima ta koma bacci sai ta kwantar da ita gefe. Don ya ce ki je, ya ce ki aje ta akan gadonta mana, kada mu takura ta. Aisha ta ce to. Ta ɗauki Lima ta kwantar da ita kan gadonta, sannan ta kwanta kan gado. Don ya jawo ta ya rungume a barsa. Ni fa ban ƙoshi ba. To ai komai naka ne, ka yi ta ci har ka ƙoshi. Nan suka shiga yin wani sabuwar soyayya, sun jigatu sosai, sun sha soyayya kamar su cinye junansu. Da asuba dole Aisha ta kasa HQ ɗinta, kuma ko da ya dawo masallaci sai da ya ƙara yin mai isarsa, kuma ko sau ɗaya bata nuna masa ƙosawa ba ko ta nuna masa ta gaji. Da gari ya yi haske, Aisha ta tashi ta yi wa Limat wanka, sannan ta miƙawa Don ga ta, bari na shiga wanka. Ya amshe ta ya riƙe yana kallon ta, sai mutsu-mutsu take yi da baki alamar tana buƙatar nono. Aisha tana so ta sha nono. Aisha ta ce ta cika tsotso, ni sai na fito daga wanka. Wanka ta shiga ba tare da ta ce masa komai ba, ya shiga yi wa Limat wasa yarinyar daɗin ta. Hasina shiru ta ga Don bai shigo ya duba ta ba, ta shiga faɗin ko ya zo ya duba maya nake, ko ya zo ya duba maya nake, bayan ya san Aisha ta jibge ni jiya. Ko da yake ma ta faɗa masa na zo kashe Limat ne, to ni ina ruwana, bari ma dai na je na same su.
Ta miƙe ta fita. Aisha ta fito wanka daga ita sai tawul. Zuwa ta yi ta zauna gefen Don, ta amshi limar, ta zare tawul ɗin da ke ɗaure ƙirjinta. Ƙirjinta da suka ciko da ruwa suka bayyana gwanin ban sha'awa, sai ƙyalli suke yi. Ta sa wa Limat a baki don ya tsura wa ƙirjinta ido, sai ji ya bananarsa na zullo. Tsigar jikinsa sai tashi yake yi. Ta kula da yadda yake kallon ƙirjinsa, sai ta murmushi. "Ka sha mana." Matsowa ya ƙara yi sosai kusa da ita, ya kamo ya murza, sai ta ɗanyi wani ƙara na jin daɗi. Sa bakinsa yana zuƙa, yana sha, yana lumshe idanuwansa. Tuni ruwa ya fara fita ta HQ ɗin Aisha. Kama hannunsa ta yi ta kai HQ ɗinta, sai ya shiga shafawa yana wasa da shi. Ta fara fitar da numfashi da ƙyar, yana ba da wani sauti, sai ta kai. Aisha ta janye limar, ta ɗaura tawul ƙirjinta. Hasina ta bugo ƙofa ta shigo, ta zaro ido tana kallon su. Wani baƙin ciki da ɓacin rai ya dabaibaye ta, ta ji kamar ta mutu. Duk hankalinsu ya koma kanta. Masu sauraro, ma kashi na gaba.